1000 shine kilomita 1. Dubu, kilomita 1000 ko mita 1000 shine kilomita 1. To in aka samu mita 90,000 ko, to shine wato ainihin abin da yake isa a yi sallar ƙasaru. Yan daga nan zuwa ina ne za a samu kilomita 90? Daga nan zuwa Kazaure ya kai 90? Ai ya haura ma, ko bai kai ba? In dai daga nan ne za ka tafi Bacirawa zuwa Kazaure, to ya kai kilomita 90. Amma idan bai kai Kazaure ba, ba daga nan ba ne, daga kwanar Mil 9, to bai kai kilomita 90 ba. Kilomita nawa ne ko da kuke bin hanyar? Gashi nan ku suna ta rubutawa kan hanya? Ai a rubuce ne. Eh? Ɗan Batta kilomita 40 daga Mil 9. To daga Mil 9 daga nan zuwa Kazaure ai bai kai kilomita 40 din ba ma. Daga Ɗan Batta zuwa Kazaure ai bai kai kilomita 40 ba. Ba zai kai nisan Kano ba ai. Ai ba zai nisan Kano ba daga Ɗan Batta zuwa Kano. A ce daga Kazaure zuwa Ɗan Batta kuma ya nisan iri ɗaya, ba zai yi ba. To kaga daga nan zuwa Kazaure ma a kilomita ba zai kai ba. Shi yasa sai malai ya ce mana tafiyar kilomita masafa arba'atu burdin, burdi huɗu, ita ce ta yi daidai da wato ainihin mil 48 na shari'a, mil 48 na shari'a. Wannan shine abin da malamai suka fitar. To duk mutumin da ya tafiyar da ta kai irin wannan, to ya halatta a yi mai sallar ƙasaru, sallar ƙasaru.
فعليه أن يقصر الصلاة.
To kaji ba, wanda ya yi tafiya a zamanin yanzu ta kai kilomita 90, to ya halatta ya sallar ƙasaru. Don haka shi burdi, kamar yadda suka faɗa, duk burdi ɗaya yana ɗaukar wato ainihin farsahi 4. Shi kuma duk farsahi 4 yana ɗaukar mil 12. Duk farsahi ɗaya yana ɗaukar mil 12. Shi kuma farsahi wato mil 12 shi yake baka kilomita 22.5. Kilomita 22.5. Shi yasa idan sallar ƙasaru ta kama mutum zai yi, to ita ce farsahi 4 kuma kilo wato burdi 4, farsahi 16, kilomita 90 a lissafi, kilomita.